Kuma ina neman tsarinka daga bashi, musamman bashin da yake wa mutum katutu a kansa, bashin da ya fi ƙarfinka ka iya biyansa a lokacin. Annabi da kansa yana neman tsarin Allah daga bashi. A ƙarshen hadisi ɗin sahabbai suka ce manzon Allah, me yasa kake yawan neman tsarin Allah daga bashi ne? Kana yawan roƙon Allah ya kare ka daga bashi. Annabi ya ce saboda shi hatsarin bashi idan ka ci zai kai ka matakin da idza haddatha kadhab, in mutum yayi magana to sai ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, idan kuma ya alƙawari sai ya karya. Bashi na sa ƙarya, kuma bashi na sa karya alƙawari. Ƙarya na farko, mutum zai iya ce maka me zai biya ka kuma bai biya ba har ranar ta wuce. A zai biya bai biya ba. Ko na biyu ce ai wallahi ka san jiya na samu kuɗin ma na so in baka amma ba mu haɗu ba, kuma yau babu shi, kuma jiyan bai samu ba, ƙarya yake yi. Karya alkawari kuma yana sa date ɗin ya zo ya wuce kuma ya shiru bakinsa alaikum. Kaman ɗan duniya ya ci me? Ba malam ba. Eh? To ya ci me? Ya ci shiru. A ɗan duniya ba malam ba. Kar ku riƙa karin magana da malamanku. Da ne ake faɗa wannan. Ka rasa wanda za ka tsokana sai malaminka? Malaminka abokin wasanka ne ko jikanka ne ko kakanka ne? Ɗan duniya ya ci shirwa dai. Sai ka ji shiru bakinsa alaikum. Ɗan duniya kenan amma ba malam ba. Yawwa, to annabi ya ce hatsarin bashi yana sa ka yi labari, mutum ya yi labari ya yi ƙarya, ya yi alkawari ya karya, shine hatsarinsa. Kuma in ka mai da bashi sana'a kana yawanci, to ko ba ka yi niyyan ƙaryan ba sai ka yi, kuma ko ba ka yi niyyan karya alkawari ba sai ka karya. Annabi ya ce to ba bashin ne kai nake tsoro ba, abinda nake tsoro kada bashi ya kai ni ga yin ƙarya da karya alkawari, kuma shi ya fi sauƙi. Allah ta'ala ka kare mu daga bashi. Allah ka kare mu daga bashin duniya da lahira. Allah ta'ala ka wadatar da mu da halal.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.